Rarriyarta, gashin kanta a waje, sharafanta a waje, damatsanta a waje, komai nata a waje, kasiyatun ariyat da manzon Allah ya ce. Ga ta da tufafi amma tsirara take, ma'ilatun mumilat da manzon Allah ce iri biyu cikin ƴan wuta a yanzu a zamani na ban gansu ba, nan gaba ne za su. Yace nau'i na farko waɗansu mutane sun riƙe sanda suna ta dukan bayan Allah. Malamai suka fassara da cewa su ne azzaluman masu mulki, su sace kuɗin talakawa su ƙyale talakawa, ba ruwan sha, babu hanya mai kyau, ba wutar lantarki, babu ilimi na firamare, babu ilimi na abin nan, babu magani a asibiti, babu babu babu. A kamus ɗin talakawa, a kamus ɗin talakawa ba komai sai kalmar babu. Ko ba ita ce a rubuce. To mutane na farko kenan. Na biyu sai ce wani sa'un kasiyatun ariyat, mata gasar tufafi amma tsirara, ma'ilatun mumilat, ma'ilatun suna tafiya suna rangwada, tana tafiya tana canja salon tafiya don ta ja hankalin duk wanda zai kalle ta. In magana za ta yi ta canja murya, ta yi wata siririyar murya don ta ja hankalin mai sauraron ta. In tafiya za ta yi ta rinka tafiya kamar tana taka sufurin don ta ja hankalin wanda zai saurare ta. Ma'ilatun kenan. Mumilat su suna wannan ɗabi'ar kuma su koya wani wannan ɗabi'ar. Manzo Allah ce wallahi la yajidna rihal janna, kamshin aljanna ba za su ji ba, kamshin aljanna ba za su ji masu irin wannan ɗabi'a. To abin da ya ba su kamata mu gane kenan, lalle mu zabar ƴaƴanmu su yi karatun boko don mu samu dukkan abubuwan da muke buƙata na waɗansu bukatu na rayuwa, mu samu kwasa-kwasai da dama da za su taimaka mana a fagen rayuwa wanda su ne gishirin tafiyar zamani a yau. To amma lalle ne mu tusa musu tarbiyyar addini, su karanci Qur'ani, su karanci hadisi, su karanci tarbiyya ta gari da al'adunmu da kalca ɗinmu. Amma ba sai su ɗauko kalca ta bature da rashin kunya na bature ba, wannan ba daidai ba ne ba, wannan ba shine boko ba, boko daban, wannan fitsarar kuma daban. Ina fata an fahimta. Wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Da yawa daga cikin ahli alkitabi sun gurace ina ma su mayar da ku kafirai bayan imanin ku, hasadan min indi anfusihim, hasada suke muku, hasada ce daga wurinsu, daga zukatansu. Min ba'di ma tabayyana lahum alhaq, bayan gaskiya ta bayyana gare su cewa addinin ku shine gaske, nasu din ba gaske ba ne ba, sun riga sun fahimci haka. Fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri, fa'afu ku da ku yi afwa, wasfahu kuma ku yi rangwame, hatta ya'ti Allahu bi amri, har sai Allah ya zo muku da al'amarinsa. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Kalmar fa'afu wasfahu malamai suka ce an shafe ta da ayar da take magana akan jihadi. Dan Allah ce fa idan salaka al-ashhurul hurum faqtulul mushrikeena haythu wajadtumuhum fakhuduhum wahsuruhum waq'udu lahum kull marsad fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fakhallu sabilahum inna Allaha ghafurur rahim. Qatilul ladina la yu'minuna billah wala bil yawmil akhir ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين اوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Ayoyin da suke maganar jihadi sun shafi ayoyin da suke maganar ayi haƙuri, ayi rangwame in dai wajen mu'amalantar kafirai ne. Waɗansu malaman suka ce a'a, ba wai sun shafe su ba ne gaba ɗaya, amma sun rage musu faɗi ne. Dan har yanzu idan ba a kai marhala ta jihadi ba, musulmai ba su kai wani mataki da sa iya yin jihadi ba, kalmar fa'afu wasfahu tana nan. Kuma har yanzu ko da sun kai ƙarfin za su yi jihadi, ba da zarar sun samu ƙarfin jihadi ba ne za su yaƙi wanda ba su ba, sai sun fara gabatar da kira, sai sun yi wa'azi, sai sun faɗakar ta yadda maganganunmu da ayyukanmu za su kwaɗaitar da wanda ba mu ba ya yi sha'awar ya zama mu. Gaskiyarmu da riƙon amanarmu ta ja hankalin wanda ba mu ba ya yi ƙoƙarin ya yi sha'awar ina ma ya zama mu. To wannan shi ake buƙata. Marhala ta farko sai an yi da'awa, sai an yi wa'azi, al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sai Allah ce
wa aqimus salata wa atuz zakah wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah inna Allaha bima ta'maluna basir.
Ubangiji ce wa aqimus salata, ku tsayar da sallah, wa atu zakka, kuma ku bayar da zakka. Wa ma tuqaddimu li anfusikum, dukkan abin da kuka gabatarwa da kawunanku min khairin na wani dangin alkhairi, sawa'un ya zama kaɗan ko mai yawa, tajiduhu inda Allah, za ku same shi a wurin Allah. Ubangiji ta'ala baya tozalta ladan wanda ya aiki. Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Inna Allah bima ta'maluna basir. Ubangiji ta'ala bima ta'maluna, dangane da abin da kuke aikatawa, basirun mai gani ne, yana ganin ayyukan kowa kuma zai ba da lada gwargwadon aiki din.
Sai ce me?
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wa qalu, su suka rinka cewa, wato Yahudu da Nasara, lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara, babu wanda zai shiga aljanna sai wanda yake ba yahude ne ko ba nasari. Wato Yahudu sun faɗa haka, suka ce lan yadkhul aljannata illa man kana hudan, Nasara kuma suka ce lan yadkhul aljannata illa man kana nasara. To sai Allah ya jumla ce labarin ya ba mu gaba ɗaya, wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan. Ba wai su ne suka yi tarayya da juna ba, suka ce ba mai shiga aljanna sai bai Yahudi ko ba nasari. A'a, ya ai bai Yahudu bai yadda da Kirista ba, Kirista ma bai yadda da Yahudi ba. Ina ba ta fahimta, kowa yayi da awarsa ne a karan kansa. Zaka fahimta ka idan ka koma asar din da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas, wanda Ibn Abi Hatim ya rawaito shi cikin littafin tafsiri, yake cewa lamma qadima ahlu Najran min an-nasara ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da mutanen garin Najran cikin Kirista suka zo wajen manzon Allah, atathum ahbaru yahud, sai manyan malaman Yahudawa su ma suka zo wajen, fatanaza'u inda rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya kasance sun yi jayayya, sun yi musu da juna a wurin manzon Allah, wannan ya ce da wannan kaza, wannan ya ce da wannan kaza, dai zuwa ƙarshen asar din. Ma'ana dai kowa bai yarda da kowa ba. Shi da abin da nake so in kai gare shi. Dan haka maganar su sun faɗa ne a ware, amma Qur'ani ya dunkule ta, lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Allati tilka amaniyuhum, wannan gurace guracen su kenan na zuci. Kul ka ce da su hatu burhanakum, ku kawo dalilin ku mana, ku kawo hujjar ku, in kuntum sadiqina, inda gaske ne cikin wannan da'awa da kuka yi. Bala, abin da kuka faɗa ɗin nan ba haka ba ne ba. Man aslama wajhahu lillah, dukkan wanda ya mika wuyansa ko ya mika fuskarsa ga Allah. Abinda ake nufi da ya mika fuskarsa ga Allah, ya bayar da kansa ga Allah gaba ɗaya. Amma an ambaci fuska dai shine ɓangare mafi tsada a jikin dan adam. Anan ido yake, a nan hanci yake, a nan harshe yake dake furta kalmar shahada. Man aslama wajhahu lillah, dukkan wanda ya kadaita Allah, ya dayanta Allah, ya mika wuya ga Allah, wa huwa muhsinun, yana mai tauhidi, shine al-ihsan din. Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun, wato tauhidi kenan. Falahu ajruhu inda rabbih, to wannan yana da ladan sa a wurin ubangijinsa, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro tattare da su kuma ba za su yi bakin ciki ba. Sai Allah ce
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم والله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Ɗazu na ce da ku an karɓo asar daga Abdullahi ɗan Abbas na labarin zuwan Kiristocin garin Najran wajen manzon Allah. Bayan sun zo sai malaman Yahudawa suka zo suka yi jayayya a gaban manzon Allah. Faqala Rafi' ibn Huraymala, Rafi' ibn Huraymila ko ibn Huraymila ma ɗaya daga cikin wakilan mutanen Najran daga cikin Kiristoci, shi ma ya kalli Yahudu ya ce da su ma antum ala shay'in, kuma shirme mutum kuke kai ai. Wajahada bi nubuwwati Musa wa kafara bit tawrati, shi ma yayi musun annabta Annabi Musa kuma ya kafirce wa littafin at-taura da aka saukar. Kaga kenan fada suke da gaba da juna. Faɗin wannan ko faruwar wannan ke da wuya, Abdullahi dan Abbas ce fa anzalallahu fi zalika min qawlihima, sai Allah ya hikaito mana qaulun su, wa qalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay'in wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay'in wa hum yatluna al-kitab. Wato Yahudu suka cewa Kirista ku ba kowa ba ne ba, abin da kuke kai ba addini ne na gari ba. Su ma Kirista suka ce da Yahudu kuma ba kowa ba ne ba, addinin da kuke kai ba addini ne na gari ba. An gane ko? Waɗannan suka ce lastum ala shay'in, waɗannan ma suka ce lastum ala shay'in. Allah madaukakin sarki ce wa hum yatluna alkitab, su dukan suka suna karanta littafi, suna da littafin da aka saukar musu. In Yahudu sun fi gaskiyar littafin da aka zo musu da shi, za su gane cewa Annabi Musa Abdullahi wa Rasulullahi, bawan Allah ne ko manzo ne na Allah, zababbe ne cikin bayin Allah. Ya kamata su ba da imani da shi. Littafin sa na Linjila littafi ne saukakke daga wajen Allah. Su ma Kirista inda a ce sun karanta gaskiyar littafin su, da sun gane Annabi Musa alaihi salam annabi ne daga wajen Allah, littafin at-Taura da aka saukar masa littafi ne na gaske. Shine ma'anar wa hum yatluna alkitab. Ma'ana abin da suka yi na sai mu juna lastum ala shay'in khalafa muqtada ma indahum fi kutubihim, ya saba wa abin da ke wurin su a cikin littattafan su. Shine Allah ce wa hum yatluna alkitab. Kazalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim, kamar haka ne waɗanda suke ba su sani ba suka faɗa kafin su. Allazina la ya'lamuna, waɗanda ba su sani ba, ana nufin wato ainihin kafiran Makka, waɗanda su ba wani littafi da aka saukar musu, ummiyuna ne, ba littafin da aka saukar musu. Shi yasa Allah ce kazalika qala allazina la ya'lamuna mithla qawlihim, kamar haka ne su ma suka faɗa, wato suka kushe yahudanci, suka kushe kiristanci, su ma dan suka kushe waɗannan, duk wanda suke kan bata kowa na kushe kowa tsakaninsu da juna. Fallahu yahkumu bainahum yawm al-qiyamah, Allah zai hukunci a tsakaninsu ranar tashin kiyama. Fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suka kasance suna saɓani a kansa. Shi kai to mana wannan labarin cewa waɗannan jama'u guda uku, kafiran Makka waɗanda ba sauka masa da littafi ba, da Nasara da Yahudu, duk kowanne yana ganin junansa shirme yake kai, shine yake kan gaskiya. Abinda wannan aya ta hikaito mana nan shine abin da aya ta hikaito makamancinsa, wato ainihin a cikin suratul hajji da Allah ce innal ladzina amanu wal ladzina hadu was sabiina wan nasara wal majusa wal ladzina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum. Nan wallahu yahkumu bainahum yawm al qiyamah, sai inna Allaha yafsilu bainahum yawm al qiyamah inna Allaha ala kulli shay'in shahid. Cewa Allah zai hukunci a tsakaninsu, duk da cewa a can ba a ruwaito wani ya cewa wani kaza ba, an fahimta ko? Amma magana ta ƙarshe ta hukunci a tsakankanin su, za ayar ta tabbatar da ita a can. Ina fata an fahimta. Abin da ke cikin waccan aya wanda babu shi a nan gurin shine maganar mummunai a farko, innal ladina amanu. Saboda su mummunai duka waɗancan kungiyoyi guda uku sun saba musu, su ko mummunai sun saba musu, to Allah zai tabbatar da hukunci kenan ranar tashin kiyama. Allah ce
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Wa man azlamu, wane ne mafi zalunci a ban ƙasa, mimman mana'a masajid Allah, saman da wanda ya hana masallatan Allah an yuzkara fi hasmuhu, a ambaci sunan Allah din a ciki, wa sa'a kuma yayi ta ƙoƙari yana aiki tukuru fi kharabiha wajen rushe masallatan Allah. Ba mafi zalunci a ban ƙasa sama da wanda yayi wannan. An gane ko? Ula'ika irin waɗannan ma kana lahum an yadkhuluha, bai dace a gare su ba su ce za su shiga masallatai din illa khaifina, face sai suna jin tsoro. Lahum fid dunya khizyun, a nan gidan duniya suna da kaskanci, wa lahum fil akhirati azabun azim, a lahira kuma suna da azaba wadda take mai girma. Dangane da fassarar wannan aya malamai sun kasu gida biyu. Kashi na farko cikin malamai waɗanda suka ce ayar tana magana ne akan Nasara, waɗanda suka yi ƙoƙari suka taimaki Buktanassar, wani bamajuse ɗan garin Babil a ƙasar Iraki, da ya nufin yaƙar Baitul Maqdis yana hannun Yahudawa, dan adawar su Kiristoci da Yahudu sai suka taimaka wa wancan bamajuse, aka je aka wulaƙanta ɗakin Baitul Maqdis, ɗakin Allah, aka hana masu ibada cikinsa, aka kori kowa, aka yi dai duk abin da za a yi na ta'addanci a wajen. To shine Allah ke hikaito labarin wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa ta'afi kharabiha. Sun hana a ambaci Allah a cikin masallacin, ko ma suka yi ƙoƙarin rushe masallacin. Ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin zuwa kasi.
Waɗansu malamai suka ce a'a, wannan aya tana magana ne akan kafiran Maka waɗanda suka hana manzon Allah da sahabbai shiga cikin.